Bara mu fara da fagen siyasa.
To, na'am.
A ƙarshen makon da ya gabata ne jam'iyyar APC mai mulki ta sanar da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake zaɓen Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa a zaɓen shekara ta 2027 bayan mika sunayensu ga hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC. Wannan dai ya kawo ƙarshen fargaba da jita-jita da aka daɗe ana yi dangane da batun wato mutumin da zai zama mataimakin Tinubun, inda wasu suka yi fargabar sauya mataimakin bisa dalilai guda biyu, na addini da na siyasa.
To, kasan wato da yawa mutanen da suka fito daga ɓangaren gabas maso, wato jihohin gabas maso, ina za mu ce arewa maso gabas. Jihohin da suka ƙunshi Bauchi, Yola, Adamawa, Gombe da Borno da Yobe.
Adamawa, su Gombe.
Wato ɓangaren da shi Kashim Shettima ya fito, suna ta tsoron da fargabar cewar za a canja shi a nemi wani asa. Wannan ya kawo a bara an samu matsaloli. Akwai taro da aka yi a Bauchi, aka je wani taro na shiyar Bauchi, na shiyar arewa maso gabas din na jam'iyyar APC. A wannan taro da aka yi a cikin watan Yuni na shekarar bara, an ba wa hamata iska a wannan taro, saboda a wannan taro an ce Najeriya sai Tinubu, amma ba a ambaci sunan Kashim Shettima ba.
Gaskiya ne.
A to wannan ya kawo matsala ƙwarai da gaske.
Cece kuce.
Aka yi ta rigima har gwamnan Borno, ba na manta na gano shi Professor Zulum, ya tuɓa babbar rigarsa.
Gaskiya ne.
Ya so a ba hamata iska da shi, ana rirriƙe shi, ya mai watsi da jami'an tsaron nasa.
Kwarai da gaskiya, wajen taro.
Ya shiga Yanda kasan kai, ina jin ma dai gaskiya ina jin an yi doke-doke ma, dan an yi jifa da kujeru a lokacin nan. Aka tashi taron nan barankan barankan. To wannan ya fara yan manuniya ce cewar yawanci zaka ga jami'an gwamnati manya-manya da shugabannin jam'iyya, idan aka tashi ambatar shi shugaban ƙasa a wannan lokaci Bola Tinubu, ba ambatar Kashin Shatima.
Kashin, to gaskiya ne.
To gaskiya wannan yasa ake ta tunanin cewar za a canja Kashin Shatima. Kuma a lokacin nan shi shugaban ƙasa Bola Tinubu baya wato wakiltar da shi Kashin Shatima a wani abin kirki. An ce a mai da shi mataimaki, daga zuwa ta'aziyya sai jana'iza sai ɗaurin aure, ba abin da yake yi sai wannan. Hatta idan an ce shugaban ƙasa, an yi zargin cewa in zai fita daga Najeriya baya bashi mulkin, ya hayi mar hannun uba, ya bashi ragamar mulkin jagorancin Najeriya.
Ya bar wata, ya je wata ƙasa.
To wannan duk ya ƙara kaifin zargin cewar za a cire Kashin Shatima. To amma ta ina aka biyo, ta ina a gangaro, a ƙarshe aka fahimci cewar shi shugaban ƙasa ya gane cewar idan ya kuskura ya canja Kashin Shatima a matsayin mataimaki, to zai samu matsala gaskiya. Domin ba wani abu bane, lissafin nan gwari-gwari ne, Malam Abubakar. Idan ka duba 2023, a wannan zaɓen da aka yi, ai kaga Muslim Muslim akai.
Gaskiya ne.
Ba wanda ya taɓa tunanin za a yi Muslim Muslim shugaba Tinubu ya ci zaɓensa. Ana ganin cewa Kiristoci za su iya mara bore, ba za su zaɓe shi ba, in kuma ba zaɓe shi ba, ba zai ci zaɓe ba. Amma aka zo aka kara da shi da Peter Obi. Peter Obi a gaskiya ya magana, ya yi siyasar addini. Domin ba na mantawa har an gano a wayoyi ana kiran fastoci da Kiristoci, ana yi musu magana, ana cewa to fa wannan zaɓen naku ne fa, ku wayar da kai a cocina, coci coci da ake da su, ku gaya wa Kiristoci cewa lalle a zaɓi Peter Obi, kada a da zaɓi Muslim Muslim, Bola Tinubu Muslim, Kashim Shettima Muslim. Ana ta kewayawa ana faɗa, ya yi kamfen sosai da wannan maganar addini.
Addini.
Amma a ƙarshe me ya faru? Haka bai samu nasara ba. A ƙarshe Bola Tinubu Muslim Muslim da Kashim Shettima suka kaɗa shi. To wannan ya nuna cewar 'yan manuniya ce cewar idan musulmin arewacin Najeriya suka ƙaura cewa Bola Tinubu, suka ƙi zaɓensa saboda ya ƙi tsaye da Kashim Shettima, zai iya samun matsala. To wannan ne yasa ina zaton ya yi tunani, ya sake basira, ya gano cewar idan aka ci gaba a haka zai samu matsala. Shi sa ya canja shawararsa, Ya tabbatar da Kashin Shatima a matsayin mataimakinsa.
Shawara.
Wannan gaskiya masu fashin bakin siyasa da yawa, Malam Abubakar, suna faɗa cewar ya yi wa kansa ƙiyamun laili. Inda ya kuskura ya ɗau wannan matakin, da ya samu matsala gaskiya. To kuma bayan wannan akwai maganar da Amurka ta zo take cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla, ta yi amfani da ita siyasa shi ma wannan.
Gaskiya ne, siyasa ta shigo.
Ta zo Ta nemi ta shigar da siyasa cikin abin. Ta nemi cewar zargi ya zo cewar ita ta nemi a cire ministan tsaro Badaru saboda shi musulmi ne, da ƙaramin minista Matawalle, shi ma musulmi ne.
dukansu.
Daga take cewa dan me ba za a ɗau Kirista ɗan arewa a sashi ministan tsaro ba?
Da yawa daga cikin mutane suna ganin cewar wannan ya sa ya tafi da kujerar Badaru, aka cire shi aka sa shi Christopher Musa matsayinsa na ɗan kudancin Zaria, Kirista, aka naɗa shi a matsayin ministan tsaro. To waɗannan abubuwa duk sai ake tunanin cewar Amurka za ta zo ta ce lalle sai an sa mataimaki shi ma Kirista. To amma dai ita dama Amerika ba wai sha'awar ta siyasar Najeriya ko Kiristocin Najeriya ba, sha'awar ta shine abin da za ta samu a Najeriya. To kuma ta gama samu, shi sa ta ce ai yanzu ba a kashe Kiristoci a Najeriya, ta janye sojojinta ta ƙyale mu.
Ta ƙyale mu.
Eh, amma dama can na sha ga Kiristoci, Malam Abubakar, cewar ƙarya ne shugaban Amurka ba san su yake ba. Dan da yana son su ba zai zazzagi Paparoma ba.
Paparoma.
A nan muke, a nan ya fito a duniya ya wulaƙanta Paparoma.
Gaskiya ne.
Tun da nake a duniya ni da iya shekaru na, Malam Abubakar, ban taɓa jin shugaban da ya zazzagi Paparoma ya ci mutuncin Katolika irin Donald Trump ba.
Donald Trump.
Eh, to kaga da yana son Kiristocin ai ba za yi musu haka ba.
Gaskiya da yana kishin su ba zai ba.
Domin shi Paparoma uban kowa ne na Kirista a duniya.
Gaskiya ne.
Ka gani? To saboda haka a ƙarshe ma kuma har a Najeriya din, lokacin da shi Donald Trump ya ce an daina wa Kiristoci kisan gilla, ya janye sojin Amerika, suka ce ƙarya ne. So a gunsa yanzu ana kashe Kiristoci. Ai da dama ba wai nufinsa ne da ya hana kashe Kirista ba. Rashin tsaron Najeriya ai babu wanda baya shafa.
Gaskiya.
Ana an ma kiyasce cewar an fi kashe musulmi akan Kiristoci.
Duka ɓangaren biyu ya shafa. Musulmai akan Haka.
Saboda haka shi Donald Trump, America akwai abin da yasa ta shigo Najeriya, da America ta shigo Najeriya, kuma ta cimma burinta, ba wai dan ta tabbatar wai ana yi da Kiristoci a mulkin Najeriya ba, ko kuma a'a wai ana yi musu kisan gilla ba. Ko ɗaya babu wannan, Malam, sha'awa ce ta son zuciya ta kawai.
Akwai dai manufarta.
Eh, to wannan abu da shi shugaban ƙasa yi, a taƙaice dai Bola Tinubu ya yi dabara gaskiya. Ya warware matsaloli da ya tafi an canja Kashin Shatima. Ko musulmi aka ɗauko, ƙuri'ar wannan jihohi guda biyar kamar da na gaya maka, Adamawa, Bauchi, Borno, Yobe, Gombe, kaga wannan ƙuri'ar in da ya samu ƙuri'a 100,000, miliyan 1 ko miliyan 1.5, wallahi ba zai samu ƙuri'a 500,000 ko 100,000 ko ya samu.
Ba zai samu ba.
Dan sai sun kaure cewa APC gaba ɗaya su wannan ɓangaren, saboda suna ganin cewar ɗansu ne. Kuma suna ganin cewar zai iya zama shugaban ƙasa bayan Bola Tinubu ya gama wa'adin mulkin sa. To kuma gashi an zo an marar kafar ungulu da sauransu, kuma su ba su ga laifin da ya ba, abin da suke faɗa, abin da suke cewa ba su ga laifin da shi Kashin Shatima ba.
Kashin Shatima.
Eh, to dai wannan shine gaskiya al'amari. APC ta ɗau mataki gaskiya na warware ɗaya daga cikin matsalolinta a zaɓen da za a shiga na shekara ta 2027.
Na'am. A nan kuma wasu rahotanni da ke yawo a kafafen sada zumunta na cewa jam'iyyar APC a nan jihar Kano na shirin fara tattaunawa da sanatan Kano ta Tsakiya, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga, domin komawarsa jam'iyyar. Sanata Hanga dai shine sanatan Kano ta Tsakiya wanda ya samu nasarar hawa a zaɓen shekara ta 2023, daga baya ya koma jam'iyyar ADC tare da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Kazalika ya sake bin Kwankwaso zuwa jam'iyyar NDC. A yanzu kuma ya rasa wato tikitin takara don koma kujerar wakilcin Kano ta Tsakiya.
To kasan shi Rufa'i Sani Hanga dama ya saba tsalle-tsallen siyasa irin wannan da shiga rigingimu irin waɗannan. Ba na mantawa a jam'iyyar da Buhari ya yi a shekarun baya, akwai lokacin da ya riƙe satifiket ɗin wannan jam'iyya, ya ƙi ba da shi, cewar shi shine mai jam'iyyar. A ƙarshe dai ana ƙoƙarin a tafi Zamfara domin a narkar da jam'iyyar APC a ANPP, a shigo da sauran jam'iyyu su NCPC, su wato ta su Tinubu ta can Lagos, AC da sauransu, a narkar da su a kafa jam'iyyar APC.
APC,
Ya ƙi yadda, ya ƙi ba da certificate ɗin. A ƙarshe dai a haka aka je aka narkar da ita. To waɗannan rigingimu ya taso, shi Rufa'i Sani Hanga ya yi tunanin Kwankwaso zai ba shi takarar sanata a Kano ta Tsakiya a wannan zaɓen mai zuwa a jam'iyyar da ya bi shi. Ai da yawa daga wasu daga cikin mutanensa sun yi maga 'yan majalisar ƙasa irin su Kawu Sumaila, irin su Abdulmuni Ƙofa, sun yi ƙoƙarin su janyo shi ya dawo APC tun da wuri, amma ya ƙi yadda. Saboda me? Saboda shi yana da matsala da tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yana da rigima dama can da shi. Ba na mantawa wannan rigima ce ta sa ya ƙi shiga APC a shekarar 2019, ya koma PRP, Ya yi takarar PRP a Kano, abin majalisar dattijai a Kano ta Tsakiya a jam'iyyar PRP. Sakamakon wannan rigingimunsa da Ganduje, domin bana mantawa na sha jin yaƙin neman zaɓensa yana ta faɗa wa Ganduje maganganu, yana gandola gandola waye da sauransu, yana faɗa wurin kam wajen yaƙin neman zaɓe. Shi Rufa'i Sani Hanga. To abin da ya faru kenan lokacin da Kwankwaso ya dawo jam'iyyar, a lokacin da Kwankwaso ya fice daga NNPP ya koma NDC. Gwamna ya fice daga NNPP, Abba Kabir Yusuf, ya dawo jam'iyyar APC. Wasu daga cikin 'yan majalisar ƙasa suka dawo suka biyo gwamna, shi ya ƙi biyo gwamna. To ne na imanin ko ban shiga zuciyarsa ba, akwai dalili irin wannan na kasancewar shi ya yi zargin cewar Ganduje ba a san sa. To amma a yanzu gashi ta haɗa su da shi Kwankwaso.
Kwankwaso.
Rigima ta haɗa su, ya hana shi takara. Wannan abin ya yi masa zafi. Ba na mantawa akwai babban PA ɗinsa Muhammad, wanda ɗansa ne, ɗan cikinsa ne, amma ya yi maganganu kuma kausasa akan Abba Kabir Yusuf.
shi ɗan
Ba na mantawa ya yi rubuce-rubuce, ya yi hotuna iri daban-daban, yana haɗa shi gwamna, yana ce masa, yana kiransa da suna mara kyau, yana ɗora ma ɗan kwali, yana waye da sauransu. To abin da muke faɗa dama mu 'yan siyasa, abu a hankali. Yayin da kake siyasa baka san gobe da wa za ka yi siyasar ba.
Haka.
To yanzu gashi dai shi PA ɗinsa Muhammad, gashi yanzu baban nasa, wato shi ɗan majalisar dattijan, yana dawo nema zai dawo APC din, domin ba shi da damar yin wata siyasa din in ba APC dawo ba.
Rufai. APC, haka.
Saboda ya faɗi maganganu yanzu kausasa akan shi Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya yi maganganu kausasa, har maganar mataimakin gwamnan nan ya taɓo ta, ya ce ƙarya ne, Kwankwaso da sansa aka naɗa ɗansa Mustapha a matsayin mataimakin ɗan takara, shi Kwamar Aminu Abdulsalam.
Ya yi maganganu.
Ya yi maganganu akan wannan.
Cewa ya Peter Obi ba zai ci zaɓe ba.
Ya kuma ce Peter
Shi ma Kwankwason iya Kano ce da shi.
Iya Kano ce da shi To amma ya san iya Kano ce bi shi?
rabi da rabi.
Dan me bi shi?
Gaskiya.
Kaga irin abun da muke faɗa kenan a siyasa. Kullum mu dinga tsaya muna haɗa hankalin mu guri guda. Mu daina bari son zuciya yana ɗiban mu. Ita siyasan nan harufa ne fa. ABCD ne. Saboda haka zai iya yiwa yau Malam Abubakar ku haɗe da Baba Hamisu a jam'iyya ɗaya. In kun yi rigima ma za ku dawo ku sake haɗe, ko mu haɗe da kai mu rabu da kai a jam'iyya A, amma a ƙarshe a can sama kuma ko shekara 2 3 sai mu sake haɗiya da kai.
Sai ka ga
To kaga sai abu ana jin kunyar mutane.
Gaskiya ko.
To kaga wannan ba ƙaramin darasi ba ne ga 'yan siyasa. Lalle a kiyaye jam'iyya kada ta raba ka da mutane, ka faɗi maganganu marasa kyau akan mutum. Ya zamanto ana lafazi mai kyau, banda yasasshiyar magana, banda magana mara daɗi. Yawwa, kullum a kyautata zato, a kyautata maganganu masu kyau. To yanzu gashi a ƙarshe ni na imanin cewa Rufa'i Sani Hanga dole zai dawo APC. Ba yadda zai, domin ba zai iya zama a NDC ba. Kuma NDC na mafa ba jam'iyya bace, tana da matsalolinta, tana kota yanzu nan. Ga jam'iyyar ADC ta ma abin da ya faru ADC nan. An yanke hukunci cewa su shi David Mark ba su ne shugabannin kuma jam'iyyar ADC ba. Cewa duk sunayen da aka yi primary election aka fitar da sunaye na 'yan takarkarin su, duk wanda shugabancin David Mark ya fitar babu 'yan takarkarin nan gaba ɗaya.
Buga su tarukan su da yawa.
Kotun ƙoli ta yanke wani hukuncin. Kuma yanzu an ce sun garja za su tafi kotun ƙoli, kotun ɗaukar ƙara kai. Yanzu sun garja za su tafi kotun ƙoli domin su daga nan kuma shi ke magana ta ƙare. Idan kotun ƙoli ta tabbatar da wannan hukuncin, to babu jam'iyyar ADC ba. Ba magana takarar jam'iyyar ADC, ba magana takarar ta, kuma ba magana takarar Atiku Abubakar, sai dai shi ma ya koma wata jam'iyyar. Saboda haka duk waɗannan abubuwan mun sha faɗa, 'yan jam'iyyun adawa a tsaya a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe guri guda, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Domin in ba haka ba, ita Najeriya da ke ganin ta, Najeriya ƙasa ce mai abun mamaki. Yanzu nan za a yi amfani da wani sutura a kundin tsarin mulki ko a dokar zaɓe, yanzu nan alƙalai sai su amfani da kai, yanzu nan su kafa makusa. Ba da kai.
Gaskiya.
To an yanzu duk wani abin da ake bi legal tussles ne, wani abubuwa ne na shari'a da ake amfani da su. Kuma babu yadda za ka yi, akwai su a dokokin nan. A dokar zaɓe da aka yi wa gyara akwai shi a ciki. A dokokin hukumar zaɓe akwai shi a ciki. A dokokin tsarin mulki na Najeriya akwai shi a ciki. Ya ba da dukkanin bayanan nan. Yanzu nan kai baka san abin da kake, lauyoyi suna nan suna bincike akai. Za a ɗauke su su yi amfani da damar, yanzu nan za su gama da kai a takara ko kuma a maganar siyasa gaba ɗaya. Saboda haka Rufai Sani Hanga babu yadda zai yi, dole ya dawo APC, kuma sai dai mu ce mu ne fatan alheri. Kaga ne magana takara babu ita.
Babu.
Sai dai ya bi su yanzu a matsayin mabiyi. Yauwa, idan an ci zaɓe wataƙila in yana da rabo a san masa wani abu.
Nan kuma mai martaba Sarkin Zazzau, Malam Ahmad Nuhu Bamalli, ya yi kira ga masu arziki da su riƙa tallafawa iyalan marasa ƙarfi domin baiwa 'ya'yansu damar samun ingantaccen ilimi.
Gaskiya wato wannan kira dai ya yi kyau sosai, mai martaba Sarkin Zazzau, domin na sha faɗa nake cewa shi matsalar yara, idan a unguwa ba ku taimaki marayu ba, ba wai da abinci kaɗai ba, ni ina ganin ba dabara ba ce kawai ka ba maraya abinci. Kai ƙoƙari ka ɗau nauyin maraya ko ɗaya ne, ko a unguwa ku haɗu ku ɗau nauyin marayu su je a kai su makaranta. Idan ba su karatu ba, ko marayu ko iyayensu marasa ƙarfi waɗanda ba su da ƙarfi, idan ba a tallafa musu sun je sun yi karatu ba, to yaran nan da suke ta walagigi a kan titi suna kaiwa suna komowa, a ƙarshe ku Bala Abubakar da ka kai ɗanka ya kai je makarantar miliyan 1 500,000 a shekara, to wallahi shi zai zo yana gidanka, zai zo ya fito daga 'ya'yansa daga gidanka ya lalata su. Shi wannan da ka bari.
Da ka bari.
Eh, shi isa idan ka kai ɗanka makarantar 200,000, 300, 400 a tam, shi ɗan da bai da hali ko ɗan maraya wanda in kar ka bar shi yana yawo a titi, yana walagigi, shi ma ka taimaka ka ɗauke shi kai shi makarantar 20,000 ko 30,000. In kai wannan to zai taimaka ƙwarai da gaske, ya zama to ka raba shi da kan titi, ya je ya makaranta ya karatu, akalla ya wuce shi ma ya samu ya yi diploma ko NCE, ya wuce zuwa digiri, ya wuce ƙarfin ya ringa yawo a yana walagigi a kan hanya. Akasarin yaran nan da ake daba daba daba, mai digiri ba zai je ma daba ba wallahi.
Ba zai ba.
Zai wahala ka ga wanda ya je jami'a ya gama digirinsa ya fito ya zo yana yawo da makami. Zai yi wahala. Ko ba shi da aikin yi, za ga cewar za akalla ya bambanta da wanda bai je ya yi digirin nan ba. Shi yasa nake kira ga al'umma, magana da sarki ya yi daidai, a haɗa hannu da hannu da ƙarfi a taimakawa waɗanda ba su da ƙarfi a unguwa. Ba lalle marayu ba, akwai waɗanda ba marayu ba ne da uwarsu da ubansu, amma rayuwa ta sa ba za su iya ɗaukar nauyin 'ya'yansu su je su yi karatu ba. A taimaka musu.
Kuma kaga da masu kuɗin mu suna haka, wa gwamnati
da suna haka, kuma ba sai mai kuɗi da yawa ba.
Gaskiya.
Masu ɗan dama dama unguwar, in aka haɗu a masallatai, yawanci mu anguwar mu akwai wannan, akwai kwamitin masallaci, zaka cewa ya kafa kwamiti kuma na marayu da na marasa galihu, ana taimaka musu. To irin wannan kwamitin a ringa haɗa kuɗi ana ɗauka, ko unguwa ba mai kuɗi mai yawa, za a ringa haɗa kuɗi ana biya wa yara kuɗin makaranta da kuɗin islamiyya, ka gane ku, da kuɗin zuwa makarantar firamare zuwa sakandare har ya gama. Yaro ku ɗau nauyin ya wuce ya je ya digiri ko NCE, ya fi ƙarfin ya zo ya dame ku a unguwa, ya fi ƙarfin ya ringa walagigi a unguwa, yana leƙe-leƙe, yana haura gidajen mutane. To wannan shine, muna fatan masu halin da matsakaitan masu hali da mu da ba mu da halin mu haɗa kai unguwanni, ya zama to mun taimaki kanmu da kanmu, domin wannan taimakon kai da kai ne.
Gaskiya ne.
Ka taimaka wa ɗanka, kai ɗan naka da ka je karatu, wallahi sai wannan mara karatun ya je lalata shi wallahi. Wallahi ko a ƙarshe ya je daɓa maruƙa ya kashe shi.
Ya salam.
Sai ya je ya gama karatun, ya je ma digiri na uku ne yayi, ko likita ne ya gama, ya zo ana rigima anguwa ya gani saboda yana hasada ya hau mota mai kyau. In kai wasa zai daɓa maruƙa ya kashe shi.
Ya hayya kai.
Kaga da abin da kai kashe kuɗi a kansa, investment da ka sa hannu babu, ya lalace. Amma shi ma in ya je karatun, na farko ka taimaka masa, kuma ka taimaki kanka, ka taimaka ɗanka. Wannan shine shawarar da mu bayar. Kuma mai martaba sarki da sarakunanmu da jagororinmu a ci gaba da wannan kiraye-kiraye da kuma ƙoƙarin ta hannun masu unguwanni da dagatai a kafa waɗannan kwamitoci na taimaka marayu da marasa galihu don su je su karatu. Ba wai a ba su abinci kawai su ci ba. In ka ba da abinci kawai aka ci yau aka cinye, gobe aka cinye, jibi sai an nema. Amma yaro in ka taimaka da abincin, ka taimaka masa kuma da kuɗin makaranta ya je ya karatu, to ka ɗaure mara gindin ya samu abin yi, ya zamanto ya zama mai dogaro da kai, ya kuma zama ya zama ba ya zama liability, wato bai zama irin wanda unguwa za ta nan zai dogara da unguwa ko kuma ya ringa jawo unguwa matsaloli na rashin tsaro da sauransu ba. Muna fatan Allah ya mana jagora, Allah ya wadata mu gaba ɗaya.
Amin summa amin. A nan kuma majalisar dattawa ta buƙaci gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da ya janye kiran da ya yi na gudanar da bincike ƙarƙashin wato Majalisar Ɗinkin Duniya UN kan sace ɗalibai da malamai da kuma yadda aka cece su a Ogbomoso. Majalisar ta cimma wannan matsaya ne bayan amincewa da wata buƙata da sanata wato Adam Oshiomhole mai wakiltar Edo ta wato ta Arewa ya gabatar yayin muhawara kan wani ƙuduri na yabawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda rundunar soja ta ke samun nasarori a wato inda ta samu nasarar ceto waɗanda aka yi garkuwa da su bayan shafe kwanaki 56 a hannun masu garkuwa.
To me suke tsoro?
Gaskiya.
To
dole akwai
Akwai lauje a cikin naɗi kenan. In har dai misali dan gwamna ya ce zai kirawo Majalisar Ɗinkin Duniya, kawai abin da yake akwai dai matsala ita ce, a matsayin ƙasa Najeriya, ƙasa mai yanci, bai kamata an ce an shigo da wata ƙasa. Kuma ita Majalisar Ɗinkin Duniya ba wata ƙasa ba ce, ita ce mai uwar ƙasa gaba ɗaya, uwar ƙasashen nan duniya gaba ɗaya. Dan an ce za a yi bincike a gano me ya faru, in ka ji ana tsoro tsoro, babu gaskiya kenan.
Babu gaskiya.
Ai su ƙyale shi, ai bincike a gano su waye suka sa aka sace yaran nan.
Sace, gaskiya.
In har babu, ba su san cewar akwai matsala ba, sun san ko kuma akwai tsoron kada a tona asirin wasu mutane ba, to dan me za a hana shi?
Kuma ina ragowar ɗalibai?
Muna goyon bayan Makin da ya kirawo a zo a bincike a gano.
Ga ragowar ɗaliban da aka sace a jihar Borno.
Eh, wannan ma aka ga magana tana nan. Iyayen yara duk da ƙungiyar dattawan Arewa ta yi maganganu, ta yi kiraye-kiraye sosai da iyayen yara saboda yadda aka kwato waɗannan yara, aka je aka ceto su.
Na Oyo.
Ya kamata na Oyo su ma a shiga Askira Uba da Lasa da aka je aka kwashe waɗannan yaran. Yara suna zana jaraba ta NECO, aka je aka kwashe su. Wannan kuma suna makaranta, su ma ƙanana ne, Sakandare da firamare da naziri, aka je aka kwashe su, aka shiga daji da su.
Ƙanana.
Har yanzu ba a ji ɗuriyar su ba.
Ƙwarai da gaske.
To abin da muke magana din shine ya kamata a ƙyale shi Makinde, shi dan adawa ne. Ka san ba yadda ba su yi ba ya dawo APC, ya ƙi yadda ya dawo APC. To duk da wannan, ba wannan magana da ake ita ce, idan har babu wani abu da ake ɓoyewa, a ƙyale shi ya yi bincike, a gano musabbabin kwashe yaran nan, a gano waye kwashe yaran nan, wa yake da hannu akan harkar nan.
Bincike,
Ni da ma kullum addu'a ta, Allah Ubangiji ya tona asirin waɗanda suke da hannu wajen kwashe-kwashe nan da ake na mutane, ana shiga da su dazuka.
Suke da hannu a Gaskiya ne.
Idan muka gano waɗanda suke yi, in a cikin mu suke, sai mu maganin su. Eh, sai mu maganin su. Ni na sha faɗa ne ce wallahi alqunut, duk shugaban ko kafiri ya san alqunut, domin yayin da ka zo ya ga a masallaci an yi sallar isha ko an yi sallar asuba ana raraka alqunut, wallahi sai jikin shi ya sanyi, ya san cewa akwai matsala, ya san wannan addu'ar ba ta wasa bace.
Ba ta wasa ba ce.
To billahi la ilaha illa ina gaya maka, waɗannan mutanen da suke damun mu, dama akwai zarge-zarge da yawa cewa harkar nan ta rashin tsaro akwai masu amfani da ita. Tsohon ministan, tsohon babban hafsan sojan Najeriya, Tukur Buratai, ya sha faɗa cewa 'yan siyasa yawanci suna ɗaure gindin wannan abin da ake yi.
Burtai.
Akwai wanda suke yi don su ɓata gwamnati mai ci, su ci zaɓe. Akwai masu yi don su cimma burukansu, ko su kwashi gwalagwalai ko zinari da ake da shi a yankuna da Akwai masu yin wannan ma.
Karkatar da hankalin jama'a.
Saboda kawai akwai zinari a wani ɓangare, sai mutum ya zo ya ɗaure gindi, a zo a ta kashe mutane, ana juyar da hankalin mutane, ana kwashe gwalagwalai ana fita da shi ƙasashen waje don kawai ya samu abin duniya, shi ya ci da iyalansa, ya yayansa je su karatu a ƙasashen waje da sauransu.
Ya salam. Ya salam. Samu biyan bukatarsa.
To addu'ar da muke yi dama, Allah ya tona asirinsu. Allah ya bayyana su karara a san ko su ai su daina caka mana hula, sai mana ƙarya da zanna bukar, suna sa shaddodi masu kyau da manya-manyan motoci. Ƙarya ne, jinin al'umma ne. Eh, ni shi yawanci burin gaya maka wannan abubuwan da zai bala ba ni burge a ciki. Na kaga mutum a wata mota gabjejiya, ba wai hasada nake masa ba, wallahi magana gaskiya ce.
Gaskiya ce.
In ka bincika za ka tarar wataƙila yana daga cikin masu ɗaurin gindin wannan fashin dajin. Jinin mutane ne. Ba abin burge a ciki. Shi ma in ka shiga ransa akwai fargaba da damuwa a ransa.
A ransa, haka.
Saboda ba zai yiwu a ce kana kashe musulmi, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya barka da nutsuwa ba, ba za ka samu nutsuwa wallahi.
Ba zai yiwu ba.
Eh, kuma musamman a ce kai musulmi ne ma.
Hankali ba zai taɓa kwanciya ba.
Kuma yawanci za ga abun nan da ke ba a arewa, musulmi masu ɗaukar nauyin abubuwan nan, 'yan siyasa da sauran jami'ai da ake zargin su din, yawancinsu musulmi ne.
Ya salam.
In ma da wanda ba musulmi ba akwai su, amma ba su da yawa. Saboda haka akwai takaici a wannan harka. So muna kira ga majalisar ƙasa da ƙyale shi wannan mutum Makinde. Na san a bincike da ba za a yi wani shar ba. Idan ba mutum yana cikin harka ba, ba za a ce yana ciki ba. A ƙyale shi a yi bincike a gano ya aka yi aka haihu a ragaya, ya aka yi aka sace yaran nan, su waye suke da hannu. Wannan abu yana da muhimmancin gaske. Yawa muna kira suna ka duba fa a ƙoƙarin kwato yaran nan, laftanar guda ya mutu, kaftin guda kai, so da kaftin.
Kaftin.
Eh, an kashe shi da sauran ƙananan sojoji da aka kashe a wurin. Kaga ga na farko an yi asarar sojoji. Yanzu wannan laftana din, in ka ji kuɗin da aka kashe aka bashi training, Malam Abubakar, Daga lokacin da ya hau shiga makaranta har ya makarantar aikin soja da kwasa-kwasan jere, ba ƙaramin kuɗi aka kashe a kansa ba.
Da yawa.
Haka sojojin da aka kashe su ma na bayansa, mabiyansa, in ka ji kuɗin da aka kashe wajen training ɗinsu, ba su horo da sauransu, aka yi mamaki.
Training,
Haka Najeriya mun yi asara, mun yi asarar rayukansu, Mun yi asarar kuɗin da aka kashe kawai saboda son zuciyar wasu mutane. A'a, majalisar ƙasa ki ƙyale shi wannan gwamna Makinde ya yi bincike ya gano waye su waye suke da musabbabin wani abu, a gaya wa al'umma, mu ma mu ɗau mataki a kansu. Ko ba komai ba za mu iya ɗaukar hukunci mai yanke musu ba, amma za mu gaya Allah, za mu yi alƙunutu mu gaya Allah, Allah ya mana maganin su. Mutum yana tsaye ma aka ga naman sa yana zuba.
Kwarai da gaske.
Ruwan Allah.
Kwarai. Allah ya mana maganin su.
Amin, amin.
Abdullahi, idan muka tsallako nan jihar Kano, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani mutum mai shekara 28 da ake zargi yana kai wa 'yan bindiga kayayyaki a karamar hukumar Bichi. Kakakin rundunar SP Abdullahi Kiyawa ya ce an kama mutumin ne bayan samun bayanan sirri da mazauna ƙauyen Rimaye suka bayar. An kama Muhammad Isa Haruna da hasashe guda 109 na bindigar AK-47 da kuma kayan sojoji da kuma hulunan sojoji da kuma katin shaidar soja na bogi da wasu kayayyaki.
To dama mun sha faɗa cewar matsalolin nan haka suke. Abubuwan da suke ƙara ta'addancin nan, akwai masu kai makamai ga 'yan bindiga, akwai likitoci da ma'aikata lafiya da suke zuwa suna kula da lafiyarsu idan ba su da lafiya, akwai masu ba su bayanai. Yau hukuma ya zo misali, a yau hukuma ya zo daga Kano, wataƙila yana da ɗan wani abu, an ga ɗan yar mota mai kyau, shikenan sai a turo a ɗauke ni, ko ɗan gidan wane ya je guri kaza an gan shi a ɗauke shi, a ce sai ya ba da miliyan 10, miliyan 5.
Za a saka.
Kaga masu informant kenan ko?
Gaskiya.
To ire-iren su, ka gane ko? Waɗannan rukunin in ba ya maganin su ba, ba za ya kawo ƙarshen fashin daji ba. Kaga dai misali likita mai zuwa ya kula da lafiyar su, idan ba likitan ba, ma'aikacin lafiya da zai kai musu magani ya kula da lafiyar su, kaga ciwo zai kama sai su ta mutuwa. Idan babu mai kai musu makamai, harsasai da sauran bindigogi, makamai za su kare musu da harsasai, ba yadda za su yi. Ba za su yi wannan barazanar da suke ba, za su yi amfani aiki ba. Idan babu mai ba su information, wato ba da bayanai, har fa yanzu a direbobi fa akwai masu ba da bayanai fa.
To matafiya.
Direbobi matafiya. Akwai waɗanda ba a yarda da su ba, za a ga cewa direba ya ɗau mutane, an tare su, an kama su, an kakkashe mutane, an shiga da wasu daji, amma shi wai an ƙyale shi ba a kashe shi ba, ya gudu.
Kuma kaga kayayyakin ma mutanenmu ne an ce suke kai musu.
Kwarai kuwa, to ai wannan Eh, to akwai masu kai musu abinci.
suna ninka musu kuɗi.
Akwai masu kai musu abinci, an kakkama da yawa. So kokan da nake shine gwamnati ta ƙara sa ido da jami'an tsaro. Duk wanda aka gani a dajin nan a kama shi, me kai shi? Kwarai kuwa, me kai ka, me kake yi? Musamman a ganka da kaya rugurugu ka shiga dajin nan. To dole akwai wani abu da ya kai ka. Eh. To saboda haka in za a yi wannan, Malam Abubakar, in Allah ya yarda kwa za a sami sauƙi na abubuwa da yawa da ke faruwa. Za a samu warwarewar abun cikin sauruwan sanyi. Amma in aka bari irin waɗannan mutanen suna amfani da kayan soja suna ɓadda kama, to za a ga cewar abin ya ba da wahala gaskiya kamar yadda ya kamata. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah Ubangiji ya kawo mana maslaha na wannan hali da muke ciki. Kullum muna faɗa mu ci gaba da addu'a. Harkar tsaron nan wallahi addu'a take buƙata. So da abun lalacewa ta kai lalacewa. A cikin mu ake wannan shakiyancin, ake iskancin nan. Ya kamata mu ci gaba da addu'a, Allah ya tona asirin su. Kuma alqunut limamai ya kamata a ci gaba da alqunut, kar a saurara. Wallahi matsayin da ake ciki, musibar ta kai a alqunut nan.
Gaskiya.
Eh, Allah mana maganin abu.
Kawo mana Amin summa.
Allah mana maganin su.